عن سبيل الله وشاقوا الرسول.
Na'am.
وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى. من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم.
Innal ladzina kafaru, ka sani waɗanda suka zama kafirai, waɗanda suka kafirce ma Allah, suka kafirce ma littattafan Allah da annabawan Allah, suka ƙin imani da su, bayan sun yi kafirci, wa saddu an sabilillah, kuma suka tara wasu mutane daga barin zuwa ga ainihin hanya Allah, shine addinin musulunci. Bayan sun yi kafirci, suka tara mutane daga barin imani, wa shaƙur rasula, kuma suka saba ma manzan Allah, inda annabi ya ce ayi abu kaza sai su ƙi shi, abinda bai so shine ake yi. Min ba'di ma ta bayyana lahumul huda, bayan kuma shari'a ta bayyana a gare su, sun san da cewa lalle annabin nan shine annabin Allah. To waɗanda suka yi haka nan, lan yadurrullaha shay'a, ba su cuta ma Allah da komai, sun cuci kansu ne. Wasa yuhbidu a'malahum, kuma da sannu Allah zai bata duk ayyukan da suka yi saboda sun yi wannan mummunan aiki. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول.
Na'am.
أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Na'am. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku muminai waɗanda suka yi imani da Allah da ranar tashin kiyama da annabawa, suka yi imani da ƙaddara alkhairinta da sharrinta, su ne ake ce ma muminai. To Allah yana kiran muminai a wannan aya, yana cewa ati'ullaha, ku yi biyayya ga Allah, wa ati'ur rasula, kuma ku bi manzan Allah. Dan ka bi Allah ka ƙi bin manzan Allah, to biyayya ka ga Allah ba ta ma amfani. In kana son biyayya ka ga Allah ta yi ma amfani, to dole ka bi annabi a cikin abin da ya umarni da shi da abin da ya aikata. To shine Allah ta'ala ya ce ya ku mumine, ku bi Allah kuma ku bi manzan Allah. Wala tubdilu a'malakum, kuma kar ku yarda ku ɓata ayyukanku da kuka yi na ƙwarai, bil ma'asi, da saban Allah. Domin aiki na ƙwarai da kake yi na sallah da azumi da hajji da zakka da biyayya ga uwaye da sadaka da wasu abubuwa na alkhairi, to idan ka biyo kuma kana yin saban Allah, sai ya zama yana ɓata wancan ayyukan naka na ƙwarai. To shine Allah ta'ala ya ce kar ku ɓata ayyukanku da ainihin saban Allah. Innal ladzina kafaru.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم.
Innal ladzina kafaru, kaga kafirai waɗanda suka kafirce ma Allah, suna bauta ma Allah kuma suna bautar wasu gumaka, suna ake ce ma kafirai. Wasaddu an sabilillahi, kuma ya zama suna kare mutane daga barin hanya Allah. Sun mamatu, sannan suka bari suka mutu suna cikin wannan mugun hali, ba su tuba ba. Wahum kuffarun, suna kafirai. To falan yaghfira Allahu lahum, waɗannan har abada Allah bai yahe masu. Duk wanda ya mutu yana kafiri, yana shirka, yana bauta Allah, yana bauta wani gumki, kuma yana hana wasu musulmi, wasu mutane su zo su musulunta, ya mutu a cikin wannan hali, to ya tabbatar da baya da rabon gafara a ranar tashin kiyama, wuta yayi. Allah ya tsare mu da ita. Falan yaghfir Allahu lahum, Allah bai gafarta ma waɗannan. Fala tahinu.
فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم